Yau magana ta akan Adam A. Zango ne. Adam A. Zango, na ga ka fito midiya ka ce akwai wanda ka taimaka, wasu ka ba su jari, wasu ka kai su Maka, wasu kuma ka ba su abubuwa na canjin rayuwa, misali ka ba wa insu mota, mashin da dai sauransu. A Zaria ma ka biya ma marayu kuɗin makaranta kusan miliyan 30 da wani abu. Mun samu labarin nan kuma ka ba da kuɗin tabbas. To Adam A. Zango, ina so in tambaye ka, tun daga kan Ali Nuhu zan fara, Rahama Sadau, Dr. Dauda Kahutu, sarkin mawaƙan Hausa, da sarkin waƙa na sarkin Kano Naziru, da kuma Falalu A. Ɗorayi, Bashir Mai Shadda, Ali Jita, Ado Gwanja, Aisha Humaira, Rahama Sadau, dukansu su Zara Diamond, duk waɗannan mutanen da na lissafo maka ba wanda baka taimaka ba. Su Sadiq Sani Sadiq, su Tijjani Asase, duka ka taimake su. Duk waɗannan da na lissafo maka in ka haɗa su dukansu, akwai wanda zai iya baka naira miliyan 30? Akwai wanda zai iya baka miliyan 50? Akwai wanda zai iya baka ma miliyan 10 ko 20? Amsa ita ne babu. To ba ma wannan ba, akwai wanda ya taɓa fitowa da ake zagin ka ya kare maka mutunci? Babu. Amma ku duba ku gani, wanda ba ɗan fim ba, ba komai ba, wani ana ce mai uban harƙalla, ya mai kyautan miliyan 10 ta harkan advert, ya ce zai zama ambassador nashi. Akwai wani kamfani shi ma na data suka ɗauki kuɗi naira miliyan 20 suka bashi domin advert. Abin da 'yan Kannywood suka kasa ma, sai ka gane ba 'yan Kannywood ke son ka ba, Allah ne ke son ka. Kaf 'yan Kannywood ba wanda yake son ka. Adam A. Zango, ka riƙe waƙanka, ka riƙe waƙanka da kyau, ka koma ma YouTube ɗinka kana posting, masoyanka za su bi ka su kalla ka samu kuɗi. 'Yan Kannywood ba sa son ka, ba sa ƙaunanka, mai ƙaunanka ya baka kuɗi. Ga malam na ta'ala nan bai da lafiya, me aka mai? Shugaban ƙasar Nijar ya taimake shi, ba ɗan Nijeriya ya taimake shi ba. Amma kun zo sai yau mutum bai da lafiya ko ya mutu, ku ga 'yan Kannywood suna kuka suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai a Kannywood sai hasada da bakin ciki. Su Alba Almustapha din ba su suke riƙe da madafan iko a Kannywood din ba? Me suka iya maka? Ba abin da suka iya, sai in kayi laifi ne ko wani abu kaga an ce an dakatar da kai. Adam A. Zango, ka tsaya ka riƙe waƙanka, ka riƙe Allah, shikenan. 'Yan Kannywood ba masoyanka ba ne, ba wanda zai iya taimakon ka a Kannywood sai Allah. Gashi nan Allah ne yake yi maka, yanzu kana samun alkhairi. Kaf Kannywood ba wanda zai iya maka.
Jaruma Hadiza Gabon ba ta saka hoton jarumi Adam A. Zango ba a studiyon ta inda take gabatar da shirye-shiryenta. Ya ka ga yadda mutane suke ɗaukar ku da ƙimar ku yadda take yanzu a gurin masu bibiyar ku?
To gaskiya ka gane, farko ni dai ina ganin uwa abin da aka yi akasi ne, kamar yadda suke faɗa su cewa sun yi abin ne sun fara saka a na farko suka fara sa su Ali Nuhu, amma abin da za a na gaba za su sa su Adamu Zango, su Yakubu Muhammad, su Falalu Ɗorayi. Da je na ga daman bidiyon da na yi, na ga ya ƙara trending, saboda ni kuma na yi shi da kyakkyawan manufa na yi shi. Cikin su ba mu ya ce na ɗauki wani ɓangare ko na kushe wani ɓangare ba. Sakamakon dai abokanan aiki ne duk tare ake da su ake ɗaya. Adamu abokin aiki ne, ɗan uwa, ita ma Hadiza ƙanwata ce, aboki aiki ce, ‘yar uwa ce. To kaga abin da a ce idan ana faɗa misali ana faɗa da babanka da babanka, a ciki wa zaka mora? Ba ya da iyayen na ba ne, yan uwana ne, ƙannena ne da yayyena. To kaga ba za ka ce ya ka goyon bayan babanka ba ko babarka, sai ka tsaya a tsaka-tsaki kana ƙoƙarin ya za a samu daidaito.
To amma abin da za a duba wannan, ka daɗe kana producing ɗin fim fiye da shekara 30, duk wanda ya san Gwammaja Entertainment.
Yawwa.
To sai ya kasance cewa abin da bai kai ya kawo ba a iya cewa hoto ne. Sai gashi duniya ta ɗauka. Kana ganin wane haɗin kai ya kamata ku ba kanku ku jarumai da kuma haɗin kan da zai kawo ma masana'antar ci gaba, tun da gashi har yanzu ya nuna ana son ku?
To ai taurari ne guda biyu suka zo. Yanzu ka ga misali girma irin na Adam Zango duniya, irin na Hadiza Gabon. Ka san ƙarfin sa da nasu su guda biyu ɗin nan haka. To kaga irin wannan abin yanzu sai dacewa girman nasu ya zo nuna duniya cewa lallai su manya ne. Faɗa ne na manya. To kaga irin wannan abin kamata a zo a ba Kannywood ɗin gudunmuwar da ya dace a zo abin da za a samu nasara mai kyau a ciki. Yauwa, ba a so irin ƙananan maganganu ko wani abu kuma, amma har yanzu daga cikin su an kasa samun a cewa ko ina jin haushin wannan ko kowanne a ciki ya ƙi nuna cewa yana jin haushin. Akwai alaƙa mai kyau, haka suke ta nunawa.
To amma wani abu da ake gani kamar husumar nan irin in ta taso wadda ake ganin ba komai ta zama wani abu, yana tasowa daga ma'aikatan da ake sakawa aiki. Kana ganin wannan abun da su ma'aikatan suke yi da ake zargin su ya dace, ba sa yin abun da ya dace gurin nuna a samu daidaito?
Wani ma'aikata kenan a ciki?
Irin kamar crew haka, ƙila a iya cewa a shi babban jarumin bai sani ba, kamar yadda aka fito kamar wasu na zargin cewa ita ma bata sani ba, kawai abin da yara suka ce a yi shi ake yi. Kana ganin ba su suka haɗa wannan husuma ba?
Eh to wallahi shi dai Sandi dan uwa abokin aiki na yana cewa ita Hadiza ma bata san ya aka yi abin ba, amma sai a next batch za su yi su. Sai next time za su zo su yi Falalu Ɗorayi ga Asnanic shi ma da shi ake aikin shi, daraktan aikin da na kai masa ziyara ranar na gani, to a sa na Asnanic din ba a ciki. Ba a sa na mai girma AS ba da sauran, suka ce sai a nan gaba za su zo su yi. To kaga wannan uzuri ne mai ƙarfi wanda ya dace su ma a tsaya a dubi ta ɓangaren nasu. In mun dubi ɓangaren Adamu sai mu dubi ɓangaren ita ma Hadiza, sai mu ga yaya za mu yi shari'a abin. Amma duk da haka muna so dai a sa mana Adamun dai. Domin Adamu ku ai ya cancanta, ya isa lamba biyu ne ko tunda ga sarki a sa prince. Dole sai an haɗa guda biyun nan, a haɗa sarki da prince. Da shi mai girma AS shi ma yana cikin su. Ga Sani Danja tunda an sa ko Muhammad sai iya haƙura Sani. Ko shi ma mu ce abin ya farin jini ne, to ai abin da aka ne.
To amma ya kaga ƙarfin yadda masoya ke son ku baki ɗaya da wannan abun ya taso? Saɓanin da sadda ba a social media, in ana fim sai dai a ce an sayar, ba a san wa ya saya ba, ba a san ina aka kai shi ba.
To ai yanzu harka ta koma harkar platform, ya koma baki ɗaya fim yanzu ya koma an ƙara samun ci gaba, an zama duniya tana tafin hannunka. Za ka yi fim ne, kai ne producer, kai ne executive, sannan kuma YouTube ɗinka na hannunka, Facebook ɗinka yana kama kuɗi, da sinima ce matsalar ba mu da sinima, amma mun yi magana da mai girman Allu kwanaki ya ce ana ƙoƙarin a kawo ci gaban harkar sinima. So da ce matsayin labai matsayi irin naka a Kano, amma ba mu ji wani motsi naka ba, sai ya ce in Allah da yana ƙoƙari yake ofis ɗinsa ya fara aika wannan gudunmuwa ta sinima. Dan duk duniya sinima take kawo kuɗi, amma kuma mu yanzu mun dogara da YouTube da Facebook da waɗannan gidajen TV, kuma su ma ba wani kuɗi ake sama a gidajen TV ba gaskiya sosai yanzu.
To wani abu da ake magana a iya cewa kenan maganar da wasu jarumai ko wasu masu masana'anta suna kuka da shugabanci. A iya cewa da wannan dambarwar ta taso ba a ji wata ƙungiya da take shugabancin harkar fim ba ta fito ta yi magana. A iya cewa shugabanci yana da rauni?
Ai shugabancin har yanzu ba su tabbatar cewa akwai mara giwan ba a ciki. Kai Adamu ya ce maka yana faɗa da Hadiza, ko ita Hadiza ta ce tana faɗa da Adamu? Eh, akwai wanda ya faɗa a cikin sai yana faɗa da wani?
Eh, a iya cewa lokacin da ai gobara za ta taso ba sai ta ƙone ba ya kamata a zuba ruwa ba. A iya cewa irin shugabanci a fito a ce eh wannan maganar gada a yi kaza ko a kai wane gyara ko ke wance gyara.
Sai dai ka ce dai in bincika maka, zan bincika shugabannin in jin Allah ne ma zan ƙoƙari kar in yanke musu hanzari, amma zan ƙoƙari in Allah da in bibiyi elders din in ji ya abin yake ciki. Amma dai har yanzu mu yanzu ba mu da tabbacin cewa suna ma faɗa. Tunda shi shikiru din nata, wato Muhammad Sani Kandi, ya ce a'a bata ma sani ba, ta gani ne an yi, amma sai aka ce a bar shi a next time za a sake abin sai a zo a ɗora shi. Yawwa, to haka kenan ita bis kenan ita ma ba ta yi ba, sai dai da an sani a ƙaƙaba shi a jiki shi ma kar a buɗe wannan abin. Haka nake faɗa ne a lokacin ce da an sani a ƙaƙaba shi a jiki shi ma a ga ga sarki ga prince.
To amma shi ma jarumin Adam A. Zango ya fito ya yi magana, ya ce babu abin da ya haɗa su da ita. Abu ne wanda yake tunanin cewa da ita ma ta san zai kai haka da ba za ta yi shi ba. Ya ka kalli kalaman nashi?
Wallahi gaskiya ne, dan ni ma ina ganin uwa Adamu da Hadiza fa sai Allah fa. Ni yanzu misali ba ma Adamu misali, saboda in na san zuciyar Adamu mutum ne mutumin kirki. Adamu fa yana da fushi amma ba shi da gaba ko riƙo. A da a shekarun da suka wuce in ya ji wannan hira zai sani. Duk wanda ya faɗa da Adamu, ni da Timba gaskiya muke fitowa mu zo mu cin mutunci, mu zo mu waye, amma sai ƙarshe ya ji ya rungumi wannan ko ya rungumi ya ce salamu alaikum dan uwana ne kowa ya dina. Faɗan da shi fa ya manta ma ya faɗan da shi. Ko muna faman gaba da kunci da jin haushin a taɓa Adamu, an taɓa Adamu. Mu ne masu fushi ɗin sosai, amma shi zuciyar tasa akwai salama, sanyi, akwai mu'amala. To suka dawo muka koma mu muna ɗan kwaikwayo da irin Halinsa, wato mu koyi haƙuri, sai dai mu tsaya kuma a tsakiya a gefe gefe haka. Amma kana jin haushin abu da taɓa masoyanka, ba ka jin daɗin wannan abu. Tunda Adamu, mun daɗe da Adamu, kusan shekara 20 muke tare da shi, kuma jarumi ne a kamfani na yawan fina-finai da yawa irin su Mai Tashi, Matasa da sauransu. Kuma akwai kyakkyawar alaƙa da ƙauna tsakanin da Adamu sosai. Akwai ba da shawara, shawarwari haka. Da abin da muka yi nakan kira shi a waya ko a WhatsApp ko a Instagram direct, mu shawarwarin mu, mu kashe mu rufe, kuma lafiya ƙalau da Adamu, ba matsala.